Initial setup requirements su ne abubuwan da kake buƙata kafin ka fara samun kuɗi a online, kafin ka fara yin aiki. Shine na farko, kana buƙatar a computer or mobile device, kana buƙatar computer ko kuma wayar hannu Android. Sannan kana buƙatar internet connection, WiFi ne ko SIM ɗinka za ka sa data dai, duk dai internet connection ne. Sannan sai basic computer skills kamar irin su ka troubleshooting, ka kunna computer, ka kashe ta, ka iya sa keyboard, ka iya control, ka iya idan ba da computer ka yi ba da wayar hannu za ka yi ma shi kenan simple. Basic waya ita kuma shine ka iya ɗauko app, ka iya dai kunna ta, ka iya restart, ka iya me, duk dai abubuwa masu sauƙi. Sai na biyu, a payment method. Dole sai ka kasance kana da account, dole sai ka kasance kana da account. Sannan misali irin su PayPal, shi ma account ne wanda za ka yi amfani da shi in dai a online ne. Misali in kai wa bature aiki, tunda ka ga shi da dala zai biya ka, to kana buƙatar PayPal. Ta shi zai turo ma, kana ka je ka ɗauko PayPal a cikin Play Store ko a cikin App Store ka ajiye shi, zai ma amfani. Sai bank account, kowa ya san banki. Sai na ƙarshe, kana buƙatar a professional email address, kana buƙatar tsayayyen email address wanda ko yanzu in aka turo ma message, kana buɗe data, in ya shigo za ka iya buɗewa ka karanta. Domin su irin wannan skills ɗin, in ka riga ka sa email ɗinka, kawai idan mutum yana buƙatar ka masa aiki ta email direct kawai zai ma message, yana ma message kai kuma kana gani, insha Allahu sharp sharp za ka yi faka faka ka mai aiki ka samu kuɗaɗenka. Idan ka yi wasa kuma baka duba email ɗinka da wuri ba, aikin ya wuce ka, shi kenan, su ba a jira. Shi yasa ake so wanda yake so ya dinga samun kuɗi a online, dole za ku ga yawanci muna daɗewa online ko kuma ka gan mu ko da yaushe, wataran ma mutum ya yi ta mana magana ba mu kula shi ba. So dole dai sai ka zama jajirtacce gaskiya a kasancewa online. So a nan muka kawo ƙarshen section B, yanzu za mu tafi section C kai tsaye ko section D ne, bari dai in duba mu gani. So kamar yadda kuka sani, na fita daga section B na shiga section C. To yanzu dai bari mu tsaya a nan mu shiga sabon bidiyo saboda kar bidiyon mu ya tsayi.